Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka wannan style din na kaftan bubu wanda yake farkon wannan bidiyo, wannan style din mai 0-0 ko circle circle da kuke gani a farkon wannan bidiyon. And da farko, kafin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi liking kuma a yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa saboda a sanar da ku da zarar mun ɗaura wani sabon bidiyo. Yanzu sai mu je kai tsaye mu ga ya ake yanka shi wannan style ɗin. To yanzu kai tsaye, kamar yadda muku bayani, na riga na yanka ita rigan. Ita shi wannan style ɗin sai an haɗa rigan gabaki ɗaya. Misali, kun ga wannan kaftan bubu ga ta ko, na riga na haɗe, na yi landing, na yanka wuya, kun gane, na haɗe saman shoulder, gashi na ƙara komai. Yanzu kawai abin da ya rage shine wannan style ɗin shine za a fitar, ya fitar da shi, sai a kaiwa mai kwaɗo shi yi wannan aikin ko kuma a sa kutun bias. Amma dai aiki ya fi, a yi aiki shi ya fi. So yanzu abu na farko za mu fara yi shine za mu fara hidda measurement ɗin mai rigan, measurement ɗinta, don mu san bakin ina wannan kusa kusa za su tsayawa. Ita wajen zama ga ɗinki, bust ɗinta 18 ne, waist ɗinta 14. So amma kasancewa ga tan bubu ce, ba a son ta yi fitin sosai, zan sa bust ɗinta 19, waist ɗinta in sa mata 15. To abin farko za a yi shine za a zo a auna daga nan sama zuwa daidai inci 8, kamar haka ke, sai a ɗan alama ta inci 8. To sai a zo a hidda daidai wannan inci 8 ɗin zuwa abin da ya yi nan. Za a zo a sa auna inci nawa ya bayar daga nan farko kenan. Nan zama auna zuwa nan, ma'ana double kenan, double. Misali yanzu ita na ce 18 zama ɗin 19 zan sa mata ko, to kun ga zan sa 9 and half, sai in yi 9 and half alama, gashi nan, in yi alama ta 9 and half ga ta. Sai in dawo ƙasa kuma in kuma auna daga shoulder zuwa ina ne daidai waist. Daidai waist shine kamar inci 15 ko. To amma tunda wannan ba waist ba ne, za mu bar shi daidai inci 13, shi ma sai a mishi alama. To daga nan sai a zo shi mu a auna waist ɗinta, na ce 15 ko, to sai mu auna inci 7 da rabi, inci 7 da rabi, sai a yi alama daidai nan, ga inci 7 da rabi nan. To daga nan sai a sa rula a ja layi daga nan zuwa nan. Kun gani ko? Sai hips ɗinta, hips ɗinta shi kuma za mu auna daidai nan. Misali yanzu muka auna daga nan sama zuwa daidai inci 27 shine hips. Daga shoulder zuwa inci 27 shine hips. Gashi ne, sai mu alama nan, ita ai hips. To idan za a haɗa rigan, za a ɗauka ɗinki tun daga nan, za a ɗauka ɗinki sai a taho daidai daga nan ma za a auna inci, za a auna daidai waist ɗinta, nawa ne hips ɗinta. Ita hips ɗinta 18 ne ko, 18 hips ɗinta. So amma zan sa shi a 20, zan sa hips ɗinta 20, 18 ne amma zan sa shi 20. To 20 ga inci 10, sai mai inci 10 alama. To kun ga ɗinki daga nan ya taho haka ya zo nan, sai dai inci 10 ɗin nan sai ya tafi nan. Wannan dai bayanin yadda ake awo, yadda ake haɗa kaftan bubu ne. Wanda bai san wannan bayanin ba sai shi duba cikin bidiyoyin mu, akwai bidiyo yadda ake haɗa kaftan bubu, yadda ake haɗa kaftan bubu, akwai cikakken bayani yadda za a samu measurement. So wanda na ɗaya hayatin ɗinku ne don ku gane. Ya ɗauka ɗinki daga nan wajen haɗa jiyan ki, ya ɗauka ɗinki daga nan ya taho nan, sai dai wannan inci 10 ɗin nan, 20 inches kenan. To daga nan kuma za a ɗauki ɗinki zuwa abin da ya ƙasa. To na yi inci 10, inci 10 alama. To daga nan inci 7 da rabi sai in kusa rula in yi haka.
In ja layi. So kun gani zuwa ƙasa. To kun ga wannan shine ainihin measurement ɗin mai riga gashi. To yanzu me za mu yi? Ya tashi ɗinka bayan an gama wannan kusa ya an yi komi, ba za a ɗinka wannan ba, sai a zo ɗinki, za a riga za a ɗinki shi to haka shi nan zuwa dama ɗinkin gari taho nan nan ya tsaya, shi kuma ga iya taho sai ya kahe nan. So yanzu kawai sai mu je bayanin yadda za a yi wannan circle circle ɗin. Yanzu abu na farko za a yi shine za a nemi wani abu da ke da circle circle kamar ko ƙwallon zare haka irin na masu kwaɗo, kila ko wannan ko wannan wanda ya fi faɗi. So ina ga kamar kusan da faɗin su guda, bari amfani da wannan. Yanzu kawai za a zo shi na lankwasansa kamar haka, za a seta kada wani ya wuce wani, a tabbata ya je daidai wa daidai. Za a fara da farko a zuwa aza irin kamar daidai misali kamar haka, a ɗan ba da tazara tsakanin sama da kusurwan da nan gefen kamar haka dai. Sai amfani da biro ko alli na sai a ja layi. Kun ga nan ta ɗaya ta fito, sai ta biyu shi kuma a mishi kamar shi ba ɗan kwatanta, a ɗan ba da tazara ta inci kamar inci 2 tsakanin wanga da wannan manyan kenan. Muna biyu kenan. Sai na uku shi ma haka. Sai na hudun ma shi ma haka. Sai na ƙarshe a wannan shi ma haka. To sai a to ya ka zo a nan za a ɗan ba tazara, za a ba tazara kamar ta inci, bari mu auna, kamar ta inci uku, biyu da rabi tsakanin daga nan zuwa nan, tazara ta inci 2.5 kuma kamar haka. Saboda idan aka fidda wannan, aka fidda wannan, a nan tsakiyar ma za a fidda ɗan ƙarami guda. To bari mu za wannan. Shi ma wannan haka. Wannan ma haka. So haka za a yi ta yi har sai an cika wannan wajen iya inda majmu'in ne yake. To nan tsakiya za a yi akwai ƙanana, su kuma ƙananan za a yi amfani da wanga gefen sai a bi ta haka da tsakiyar nan, shi ma a jami'ai layi. Ba son bidiyon shi tsawo shi yasa ba zan yi gaba ɗaya ba. Shi ma nan tsakiya a zo a jami'ai layi. Ina fata ana fahimta. To kuma sai a kula kada zero su yi kusa da kusa. Inda an haƙa ba zai shiga ba, kawai sai a bar shi, ba dole sai a yi ba. So yanzu dai haka za a ci gaba da kuka da kowane gefe. To fasawan kuma, fasawan da za a fasa, misali za a ɗauki tun da ƙasa kamar haka, sai a ɗan lankwasa shi kamar haka, sai a sa scissors a yi alama ta yanka kuma kamar haka. Ya ka yanka sai a sa, sai a kuma sa scissors ya kullo har ƙasa, kun gani ya kullo har ta ƙasa, sai a yanka.
Kun gani ko? An fidda na farko. Na biyu ma haka za a yi. So dukkanin su baki ɗaya haka za a yi musu a ciccire su. Ina ganin wannan bidiyon ya zo ƙarshe, saboda yanzu duk wanda yake mai ɗinki ne dama ya riga ya fahimci me ake so a yi ko me ake nufi. To su ma waɗannan ƙananan su ma haka za a yi musu. Kuma sai a kula kan na ƙasa ya gota, a tabbata na sama da ƙasa sun ta girma guda, sun ta daidai ɗaya, kashe gota. Kuma a cikin natsuwa ƙasa gaggawa. So kun ƙananan. Yanzu shi mai kwaɗon da an kai mai shi kuma misali an kai shi zuwa gaba da aka buɗe wajen, shi mai kwaɗon an kai mai zai buɗe rigar haka, in ya buɗe ta gaba haka sai ya sa gan stip guda ɗaya a ƙasa gaba ɗaya, sai ya sa hemingway ya yadda na shi kawai, sai ya zo shi kawai kwaɗo ɗaya shi ne ya kwaɗo, sai a yi amfani da solder iron ko scissors a ta cire wani gas ɗin da ya hito nan. Shi ke da an ƙare, kawai sai a zo a sa measurement, sai a kai masa stone, a sa stone. Shi ke nan ƙare wannan bidiyo. Sai kuma akwai na wuya, wasu na yi haka wuya, shi ma wuya, amma na wuyan ƙanana da manya ya danganta da yadda ake so. In na manya za a yi kawai shi ma za a ala shi, za a zai kamar haka, amma ba da baya ba. In kuma an so a yi har baya ne, shi ma zai oke, shi ma a jami'a ni ba zan yi har wuya ba, kawai na muku bayani ne. Shi ma sai a zo a zana, a zana, a yanka, in ma ƙanan za a sawa a juya wannan ƙaramin shi ma a kewaya haka, a ta azaba har sai an kewayo nan. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode ƙwarai, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.